Tun ana ƙirgen shekaru har aka kai ga watanni. A yau dai saura kwana 20 daidai a gudanar da zaɓen gama gari a ƙasar Ghana. Har ila yau dai manyan jam'iyyun siyasar ƙasar suna nan suna ƙara tallata manufofinsu da niyyar shawo kan al'umma saboda su samu nasarar lashe zaɓe na wannan shekarar. Jam'iyyun da ke kan gaba wajen yin wannan su ne jam'iyyar NPP da kuma NDC.
We will provide free tertiary education for all persons with disability. And we will provide free sanitary pads for girls in school.
The next NPP government will introduce a very simple, citizen-friendly and business-friendly flat tax system. This will be the first change in our tax system since independence.
A irin haka ne suka halarci taron Zongo Manifesto Forum, wanda aka shirya shi domin yin muhawara tare da yin ƙarin bayani game da ci gaban da waɗannan jam'iyyun siyasan guda biyu, wato jam'iyyar NPP da kuma jam'iyyar NDC, suka kawo cikin unguwannin zango da kuma alfanun da zangunan Ghana za su samu idan sun yi nasara.
So in ka duba abin da muka yi, wa'inda muka ce za mu yi, mu uku kenan, uku na fari ko mun yi. Na biyu shine Arabic teachers. Ni na aiki Youth Employment Agency. In 2017, 2018, kowa ya ji lokacin da muke yawan muka ɗauki mutane daidai 4,500 maluma. Muka ba su 2 years contract. Under the Zongo Ministry, amma sun ba mu saboda lokacin ana set up Zongo Development Fund. And this is something that has been happening. So abin da muka ce za mu yi da mutanen zango kenan lokacin. Now, a buɗe mini abin nan mu duba saboda ya kamata nuna abin da za a yi. Mu ba mu zuwa mu ce maka kaman mun te da mutane Cuba 200, wallahi wa rabbul Ka'aba. Malumman da ke abin da medical doctors da ke kan roll as Medical and Dental Council Ghana ga yau ga, they are not up to 1,000. Wanda ke so akwai abin da ga su website na yanzu. Fact check me so that musulmai da ke da sunan musulmi kai ba su kai 50 ba. To nan wanda aka cire da aka ce muna cire su Cuba. Akwai abin da stories da muka gani an je da ana wai sun je su 3 years daga Cuba saboda sun yi sata, suna cikin wanda aka je da su. Mu da za mu ɗauki mutane da ba mu yi irin nasu ba. Mun tattara su daidai 40, mata 20, maza 20. Matan da muka ce they will specialize in gynecology. Mun tattara su muka je muka kai da shi kuma. Akwai Dr. Marzuku nan da suna wurin. Media sun zo suka cover. Muka je da su, ya musu addu'a, ya raka su suka holiday. Next year sun fito as medical doctors. So an ka duba saboda mu ba yanzu za mu ce za mu yi ba. Abin da muka ce za mu yi nan za mu yi. Zango Development Fund ne da muka establish. When we establish it, one thing is that if you check that Zongo Development Fund, it's a fully fledged state institution with an Act of Parliament, Act 965. Kafin wani ya ce zai iya ba ya bar Zango Development ya abolish shi, sai ya je Parliament ya samu two thirds. Sai ya samu kashi biyu cikin uku tukuna ya iya yanke Zango Development Fund. Office na America.
Wanda ya wakilci jam'iyyar NPP kenan, wato Mr. Awal Muhammad. Ta ɗayan ɓangaren kuma muna da Alhaji Mustapha Abubakar na NDC.
Senior high schools, wanga boarding schools ne. One will serve the northern part of Ghana, the other will serve the southern part, let me say the middle part, and then the other will serve the southern part. Mun kawo three cewa this is based on what the National Muslim Conference asked for. Su ba su specify number ba. But of course, we are saying that we already have, muna da existing private senior high schools na musulmai. Muna da existing private senior high schools. Idan muka ce daga za mu gina schools in all regions kuma, in one way or the other, da ba mu careful ba, mu ya collapse schools su. And so we have adopted that we are Senior High School. We have Sakafiya daga Kumasi. Muna da Lebanon Islamic Senior High School daga, muna da Albasa daga Awushi. Muna da su wurare daban-daban daban, including even here, the Turkish, where inda muke ga, we have a senior high school here. And so what President Mahama is saying is that mu duka mun san kamar because of the free senior high school now, a lot want to send their children to what? The public schools. Ko ba haka ba? And so what we are trying to do in building these schools now, that will support the private schools kuma, the Islamic private schools and other private schools, in terms of trying to get them also enrolled on the free senior high school policy. So the private schools da ba su benefit from free senior high school ga, under His Excellency John Dramani Mahama, they will be enrolled on the free senior high school. So, the public senior high school, mun fahimta ko? That's the reason why we are saying we are building three big boarding schools na Musulmai. The other point we are making is that we are going to enhance and resource the Islamic education unit. That's point two. Islamic education unit, mun da mun san kaman PNDC, NDC muka kafa wannan unit. Muna da Catholic unit, muna da Methodist unit, we have all the religious units. But we are not having the Islamic education. President Rawlings da kanshi ya tashi ce kamar the Muslims also need to have. Cikin ikon Allah aka kafa muna Islamic education unit. Out of that, schools da muka gina na President Rawlings ma da gina in some of our Muslim and Zongo communities nan, we have not even listed them here. But of course, I will demonstrate to you the number of schools built by the NDC, John Dramani Mahama, right from 2010 to 2016. Da muka yi under the TETFund project. I will demonstrate to you that. So we are going to resource the Islamic education unit. And I mean, last week, da muka have, or last week, we had the National Muslim Conference here. Just after we finished the National Muslim Conference, the National Chief Imam, together with Excellency John Dramani Mahama, mun fita waje, ya zan muka duba ga akwai mota da muka ba Zakat Fund. In Tamale too, we presented another vehicle to the Islamic Education Unit. President Mahama present.
Mun kuma tattauna da ɗaya daga cikin ɗan takarar majalisa ta ɓangaren mazaɓar Ayawaso North, wato Mr. Sani Ibrahim, wanda aka fi sani da Van Bell, wanda ya ce idan har ya yi nasarar wannan zaɓe da za a yi, to albashinsa na shekaru 4 duka za su je ne ga yin hidima ga al'ummar mazaɓarsa.
Ni ga da nike saye nan, when it come to politics, ni despite na saye kan tikitin NPP, but when it come to politics, ni ban san NDC, ban san NPP ba. They can testify. In ka zama NDC, ka zama NPP, abin da zai ma mutumin NPP shi ne nike ma mutumin NDC. Ko kuma ba saboda yau na zo dan saya, saboda shi nike wani ba, na help community nan a lot. In kika duba makarantayya, na ce a lot of makarantayya, ni that is my number one priority. Wani anya za mu iya mu duba mu help Arabic schools kuma? Kika duba gapin Arabic schools da English schools, gap nan na da girma. Wani anya za mu iya mu yi mu help? So in ka duba most of Arabic schools, ni na tiya kanga, ko na tafiya na gan kaman Arabic school ke ga, ina hiyan facelift, ina yanzu in kira babban malam. In kudi ne kaman 20,000, ina yan ba Arabic school, ku karbi kujeru, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. For the first time in the history of Ghana, insha Allah, seat ga, insha Allah, ni na san Allah ya bani, amma duka kuma ya fin kara effort kuma, because the ground shows, everything shows, because ni na san abin da nake zuwa in zo yin help community na. Saboda shi na ce, in dai in Allah ya yarda, na meet sarakai duka, na ce musu, in dai Allah ya yarda, Ayawaso North suka kai ni parliament, ni gan da nake saye nake magana ga, I will dedicate my 4 years salary nan dukan dokin help mutanen constituency.
Salarinka gaba ɗaya na 4 years?
4 years nan duka. Ni na dedicate gaban manyan malamai da sarakai. Na ce su yi takarda su kawo, na yi ready sign before ma lokacin zabe ya kai.
Mabiya waɗannan jam'iyyun guda biyu da ma masu kishin al'ummar zango sun bayyana ra'ayoyinsu bisa la'akari da irin bayanan da suka samu wajen wannan taro.
Masu siyasan sun zo sun nuna mana ababen irin abubuwan da suke da shi mana, kuma kyakkyawan zantuttuka suka yi. A matsayina ga chairman, na ce to, zantuttukan da suka yi dai suna da kyau, suna da tsari, suna da ƙanshi, amma mu ma 'yan zango mu yi mu samu wani tsari Da yake za mu iya, idan suka kauce, za mu iya mu jawo su, su ce ga abin da suka ce muna, mu ma mun imani da abubuwan, to kaka ne kuma ba su yi sun gabatar da abin ba. In akwai wani matsala ne kuma, she mu zauna mu tattauna, mu duba yadda za a tafiyar da waɗannan shirye-shiryen da suka gaya mana.
Na farko dai, ko da ma ba faɗi ba, abin da NDC suka articulate shine abin da zai taimaka ma kasan nan. Don tun safiya, in an ce Zango community, kamar a kawo Islamic education bakin ƙofar musulmai, shi dai ƙungiyar NDC da shofin shugaban kasa Jerry Rawlings shi ya create muna Islamic Education Unit, kamar yadda dan uwanmu Mustapha ya yi magana. Domin Islamic Education Unit shi ya bari matasanmu maza da mata an kai karatun nasara cikin makarantunmu. Wurin nan yaranmu da yawa suka samu suka je gaba, suka shiga tertiary institutions, universities. In ba haka nan ba, da mu muke zuwa school, in ka je makaranta da safe, da rana sai ka zo ka je school, wani bi sai ka rasa, ka miss yanda za ka yi. Amma kawo wannan abu ya taimaki yaran musulmai muka ci gaba da yawa. Bayan wannan kuma, da muke aikin gwamnati, in lokacin sallah ya kai, kana ɓoye wani ka je idi, ka gudu ka je aiki kuma. Shi yasa da aka kawo muna holiday ya taimake mu. Kuma gwamnati NDC su suka ba musulmai fage, musulmai tudu da yan zango, muka taimaka ma yanda ake harkan demokrasiya cikin kasan Ghana, kamar su Alhaji Mahama Iddrisu, kamar su Alhaji Hudu Yaya, su Dr. Chambers, su Dr. Faruk, su Dr. Mustapha Ahmed. Shi yasa in an ce musulunci da babanmu National Chief Imam sun yi haɗin kai suka yi ma musulmai yaki. Ba lalle lalle sha an ce kai vice president ba, ko baki gane ba. Wannan dai shi makami ne kawai, amma ka yi aiki da makamin nan ka taimaka ma hukuma da jama'a yanda za su yi su samu ci gaba, shi muke fadiwa.
To, ai kusan lokacin siyasa ya kai dai, lokaci za mu ji maganganu da promises da yawa da yawa. So mu a yau da muka zo nan gani, mun zo ne mu tambaye su cikin promises da suka yi nan, da abin da za su cika alkawali ne, ko kuwa sun zo su yi mai surutu dai ne kawai as usual, so su samu vote mu. Irin wanga, irin forum ga ya kamata kowane lokaci duka ana yin shi. Ya bar domin forum ga ba an yi ne saboda yau ya kare. Kuma mun zo mun kira wanga forum kuma ba shi dai lokacin siyasa ba. After 2 years mun zo mu kira su, mu tambaye su maganganu da suka zo yau suka faɗi muna nan ga, mu kuma muka tambaye su questions nan. Yanzu so far 2 years dai cikin wayannan nan nawa suka yi ciki? Isa for me, nan ga da muka zo yau, forum ga da aka zo aka yi nan, abu ne da zai kawo cin gaba a cikin Zango community mu. Na ji daɗi yau da na zo nan ga and na ga both party, NDC da NPP, kowa ya zo ya faɗi manifesto shi, abin da yake da shi ma zango da matan zango. Allah ya sa su cika alkawali.
Ka gan, ka zama dan kasa ya ke ka so garinka, ka gani. Amma to, kamar yadda muke cikin election ga, kana gan election ga, matasa wa hasatan muna musu magana. Ka duba cikin wani research na mu muka yi, ina gwada cewa kamar this year nan, matasan da suke belongs to these two political party, wai su
Idan ka ce these two political party, wanne da wanne kake?
Major political party.
Wanne da wanne?
Kamar NDC da NPP. Wai su sun yi shiri, in dai wani abu dai za a yi a wanga party su, su sun yi fada. Ka duba da muka yi research mu, matasan wai sun yi ready. In dai za a yi wani abu game da party su, in ba kamar dai idan za a cuce su ko dai wani abu dai bai go on well ba, su sun yi ready su yi fada da party su. Ka duba da ba haka yake ba, amma yanzu an samu wani abu hakan ga, yasa ka san cewa election da za a shiga ga, she mu duba in wuri addu'a ne, in wurin maganganu da matasan inda za a yi a ilimantar da su, a bar su san kaman akwai doka cikin komi, akwai doka. In dai ka gan ababai ana yin wasu ababai da bai dace ba, akwai inda ake kai doka ya take course shi, sai ka gan kaman an bari doka ya aiki. Amma ka doki law nan ka sa hannunka, ka ce za ka yi fada, to kana gan kaman in dai za mu doki law nan mu sa hannunmu mu yi fada, kana gan ba mu samun zaman lafiya.
Tambayar da ya kamata mu yi wa kanmu shine, wane ne muke ganin zai cika mana alkawari?
Wane ne mai gaskiya? Wa ya kamata mu zaɓa? Ku ci gaba da bibiyar tashar mu ta MMB Hausa akan Facebook da YouTube. Maryam Muhammad Bawa nake cewa mu huta lafiya.